Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 85. Ƙarshe ma Abba sai karɓar lambar Ƙudurat ya yi. Sai dai ji ne tana ce mun, "Momu Rufiya, da ɗazu muka yi waya da Abba, ya ce yana gaida ke." Har nake mamakin ganin fani bai kira ni ba, amma ita ya kira ta. Wata rana kuwa muna cikin kallo sai ce min tai, da safe mun yi waya da Ummani. Tana ce min aiken me za ta saka a mota a kawo mana, na ce mata daddawa da kuka. Ba shiri na jiyo na kalle ta na ce, ba shiri na jiyo ina kallon ta na ce, amma kuwa kin cuce mu. Aike tun daga Kano mu kare a daddawa da kuka. Tana dariya sosai ta ce, idan ba za mu yi amfani da shi ba ai sai mu koma sana'arsa. Za ki yi kyau da mai siyar da daddawa. A bakin gate Papa zai mana bench. Na kira Ummanin na ce mata ni ban yarda da wannan batun ba, sai ce min ta ai ba ni ta ce za ta kawo ba, ‘yarta za ta kawo wa. Ina cikin wata na 8 Salim ya biya mana Saudiya, lokacin za a yi aikin haji. Duk ba mu san da tafiyar ba sai da ya rage saura satuttuka. Ni dai kamar an tsindima na aljanna haka na ji, ita kuwa Ƙudurar da yake ta jajje normal take ji. Wallahi tsabagen farin ciki ranar ban iya bacci ba. Kwana nan ina gode wa Allah na, kwana nan ina zabgawa Salim addu'a. Godiyan farin ciki har da su kuka. Ya ce min menene na kukan kuma, in dai Saudiya ne yanzu kika fara zuwanta. Ke dai Allah ya ci gaba da buɗawa. Ƙudrat ita da yara suka tafi. Ƙudrat ita da yara suka fara tafiya. Banda Rufi'at tun da ita a wurina take. Ni da shi sai da muka biya ta Kano. Sai a lokacin ma na zo gida tun aure na. Duk sanda na yi maganar zan je sai ya ce na bari sai ya samu hutu mai yawa sai ya kai ni sai ya samu hutu mai yawa sai ya kai ni da kansa na je na yi kamar sati 2. Tun ina maganar ina naci har sai da na yi fushi na daina. Ummani ma da nake mata ƙorafi take ƙara nanata min auren da sai an fi shekara ba a je gida ba. Zuwa na kuwa ba ƙaramin farin ciki iyayena suka yi ba da ganina, musamman ganin na ƙara canzawa kamar ba Sa'idan da suka kai ba. ‘Yan uwa ma farin ciki suke wanda ba zai misaltu ba. Kwana na 4 ina zazzagaye dangi da ‘yan uwa da abokan arziki. Gidan Safiya na fara zuwa na yini sai dare ya zo ya ɗauke ni. Da yake shi a gidan su Safiyan yake kwana. Na je gidan Hassana Tijjani da Maimuna. Duk wanda ya ganni sai ya yi sha'awata, sai ya ji yana. Duk wanda ya ganni sai ya yi sha'awata, sai ya yi min murna. Satinmu ɗaya a Kano jirgin mu ya ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki. La ilaha illallah, Allah ka kira duk wani musulmi zuwa wannan ƙasa. Ni ban san ma ta yadda zan misalta muku irin daɗin da nake ji ba. Wani irin sanyi mai daɗi. Wani irin sanyi mai daɗi da shauƙi zaka ji yana ratsa jikinka tun a jirgi. A sanda ƙafafunka kuwa suka taka ƙasar ji zaka yi gaba ɗaya yanayinka ya sauya. Allah alhamdulillah, godiya a gare ka bisa tarin ni'imar da ka yi min. A can muka samu su Kudrat har ma su sun buɗe ido. A can muka samu su Kudrat, a can muka samu su Kudrat su har sun buɗe ido ma dan satin su guda. Na ziyarci ɗakin Allah, na ɗaga hannu na yi kuka, na yi kuka, ba kukan rashin babu bace. Ba kukan rashin babu bace, a'a, face zallar farin ciki. Kuka nake na tsantsan farin ciki ganina a gaban ɗakin Allah, wato Ka'aba. Gani gata ina taɓa ta, ya Allah, hawaye na, ya Allah, hawaye na kuwa da hawaye kuwa da yana ƙarewa tabbas zai ƙare a sanda nake gaban Ka'aba. A duk sanda na je kabarin manzon Allah, a duk sanda na je kabarin manzona da kuka nake barin wurin. Ji nake kawai kamar in ƙare rayuwana a gaban wurin. Kamar in ƙare rayuwana a gaban wurin. Ko da mutane za su ɗinka tattaka ni su bi ta kaina. In yi sallamar in ƙara yi bana gajiyawa. Mun yi aikin hajji lafiya sai fatan Allah ya karɓi ibadunmu. Ai kuwa na yi addu'a Allah ya bani halin da zan kai Abba da Ummani wannan waje. Haƙorin maka har biyu na saka. Wai muna bidiyo da Safiya take cewa farin shiga kar dai a dawo ana ta faman yi mana yaƙi haƙora. Ummani ma ta ce Hajiya Sa'ida haƙoran ya yi miki kyau sosai. Watan mu guda cir da ɗoriya. Watan mu guda cir da ɗoriya muka fara haramar tafiya. Har ga Allah da ni na kawo kaina wallahi ba zan tafi ba. Ainan kuma na ga wurin zama. Ainan kuma na ga wurin zama.
Kuka har da su majina zan bar Saudiya. Daga Saudiya Dubai muka wuce direct. Kaman a wancan zuwan, kaman a zuwa ne Kudurat suka wuce gida Najeriya. Ni da shi da Rufi'at kuma muka wuce Dubai. Ni da shi da Rufi'at kuma muka wuce Dubai ɗin da ya ce kamar yadda ya kai Kudurat ni ma haka zai kai ni. Aiko dai mun yawata a Dubai. Tunda muka je ba zama kamar wanda ta ci kafar kare. Har ce masa na yi dama a can Saudiya ka tafi ka bar ni wallahi. Dubai ma fa ba dai kyau ba, arziki mai daɗi. Inda kuɗinka ka sha shagalinka, haka na dinga buga ƙauyanci. Salim ya ta dungure min kai, yana cewa ‘'yar Madobi kawai. Ni dai na samu sake a wurinsa bai hana ni fita, ai sai na nemi na wuce gona da iri. Ko yana gida, saɓar Rafi'a nake mu Ko yana gida, saɓar Rafi'a nake mu fice in je can in ta saka laɓa ina ganin dogayen gine-gine. In ta jido siyayyan kaya yadda nake kwasan abaya, kun ce sana'ar ta zan fara. Haka nai ta yawon buɗe ido, sai dai mu yi waya da shi na ce masa ina wuri kaza. Ai kuwa a sati ukun da muka yi, na wani fari kamar mai shafa mai. Fata na ta yi sulɓi sai ka ce hutu nake samu. Fata na ta yi sulɓi sai ka ce hutu nake samu. Ni dai to ban huta ba sai in ƙasar ce ta amshe ni. Yo ban zauna ba, ina na ga ta zama. Yawo kullum ina kan hanya. Yayi ta mita in bar sa ya dirji soyayya a dai. Yayi ta mita yayi ta mitar in bar sa ya dirji soyayya a yadda ya samu hutun aikin nan. Na ce masa ai ina ai soyayya ka jira mu koma Delta. Haka yake haƙura sai daren nan, amma da safe da rana ina can na tafi galantoyina ni da ‘yata. Na yi wata ƙiba yadda kuka san ina shan shaka fashe. Shi kansa Salim sai da ya ce ko yanzu Shi kanshi Salim sai da ya ce ko sai yanzu kunun tumba ɗin da kusan kullum muke breakfast da shi ya fara bin jikina. Tunda yana saka mutum ya yi ƙiba mulmul da shi. Ƙudrat ‘yar sharri har cewa ta yi ko dai sagri na je aka yi min a kumatu suka yi luhu-luhu haka kamar fanke. Sai da muka yi sati 4 cif kafin mu ɗauko hanya, ina ta ce masa yayi wa Allah ya tattaro mu dawo Dubai da zama. Me ake da wata ƙasa Najeriya? Ya biye min kuwa da cewa to, mu dawo nan ɗin ku ga bayan ATM ɗina ko? Ko da yake dama ai ga 'yan Naija ɗin. Ko da yake dama ai ga 'yan Neja ɗin nan suna tahowa aikatau. Idan kun ƙarar da ni ai sai in koma shara da wanke-wanke tunda salari ɗin da yawa. Na ce Allah ya raba ka ya kiyaye. Daga nan na ce a bar zancen sai yayi ta dariya. Daga nan sai na ce a bar zancen sai yayi ta dariya. Ba mu wuce Delta direct ba sai da muka sauka a Kano na kai wa iyayena da 'yan uwana tsarabar Makka da Dubai. Aike har da Hassana Tijjani. Salim ya min kyauta. Salim ya kyauta min muka je har Salim ya min kyauta. Salim ya kyauta min muka je har Wudil wajenta. Ranar ta yi farin ciki kuma ni ma na yi. Don gaskiya Hassana tana da matuƙar kirki. Kwanan mu 2 a Kano sannan muka wuce gida. A tsarabar da na yau zan iya cewa gidan su Salim in har kana cikin gidan, ko kai tsinke ne sai ka samu tsaraba daga wurina. Kowa ya ji daɗin karramawar, kowa ya ji daɗin karar da na yi musu, sai cewa suke Allah ya mai da ni dan na iya tafiya. Shekara na 1 da wata 2 da aure na fara shirin tafiya ƙaro karatu, kamar yadda muka yi da Salim dama ya ce min ba zai hana ni ba idan ina so. Sun yi maganar ma da Abba, ko ina nake so zai ƙyale ni naje kamar yadda ya bar Kudrat ita ma a lokacinta. Da muka yi waya da Ummani take cewa Sa'ida me yasa ba za ki bari sai gaba kya ɗora ba? Na ce Ummani ai gara in yi in wuce wurin kawai shekaru ƙara tafiya suke. Ka yi da ƙwarinka zai fi kuma wataƙila yanzu ne damar tawa.
Ta ce haka ne, Allah ya taimaka ya bada sa'a. Harvard University ita ce makarantar da na zaɓa. Na ji daɗin kuɗin makarantar. Da na ji kuɗin makarantar sai da na razana. Na ce wa Salim ko dai kawai na haƙura na yi nan, ko dai kawai na haƙura na yi a nan. Ya ce babu komai, Allah zai yassare. Zan yi wasa magana yana hanya. Zan yi wasa maganar yana hanya. Zai sama mana insha Allahu. Na yi farin ciki sosai. Salim ya ƙara kima a idona. Sai a lokacin ma nake basa labarin wancan lokacin ma sai da na tafi wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyina. Nake basa labarin wancan lokacin ma da na tafi wani bawan Allah ne ya ɗau nauyina. Ya ce Allah sarki, ai kuwa ya kyauta, haka ake so. Haka ake so masu shi su rinka aikin alkhairi. Sai Allah ya daɗa buɗa musu, Allah ya saka da alkhairi. Na ce amin Mahabub. Wallahi ka gani har yanzu duk addu'a na sai na saka shi a ciki. Ko da muka yi aikin haji ma Mahabub sai da na ko da muka yi aikin ko da muka yi aikin haji ma ko da muka yi aikin haji ma Mahabub sai da na ta faɗa wa Allah. Sai da na ta faɗa wa Allah na ce ya yalwata dukiyar bawansa kuma ya dawwamar da shi cikin farin ciki da kwanciyar hankali, ya masa sakayya da gidan aljanna. Ya yi murmushi da cewa Allah ya amsa mai, kin masa addu'a mai kyau, haka ake so. Haka ake so, haka ake so ai mutum kar ya zama mai manta alkhairi. Na ce wallahi dai wanda ya maka gata haka ina za ka manta da shi. Wallahi dai wanda ya maka gata ina za ka manta da shi. Mutumin da ya kawo maka canji a rayuwa, banda silar ina ni ina taka matakin da na kai, ni dai Mahabub kaga har sadaka ina yi masa fa. Wainar da kaga ina sadaka duk Friday, wainar da kaga ina yi wainar da kaga ina yi wainar da kaga ina sadaka duk Friday gare shi nake cewa Allah ya isar da ladan. Ai ban yi kuskure ba ko? A lokacin kawai sai naga ya cire laftan ɗin da yake dannawa ya rungume ni. Ni dai na jima bai min runguma irin wannan ba. Yayi shiru kamar mai bacci. Yayi shiru kamar mai bacci, ina ta shafa kansa ni kuma. Dan naga kamar nutsuwa yake samu da hakan. Dan naga kamar natsuwa yake samu da hakan. Sai can tsawon wani lokaci tukunan na kira sunan shi sai ya sake ni yana cewa Allah ya miki albarka baby. Na gode sosai da sosai. Allah ya ji kan mahaifinki ba dan sun mutu ba. Ki ci gaba da yi masa addu'a da sadakan, Allah ya amsa. Allah ya amsa ya raba muku ladan. Na tambaye shi wannan addu'a fa na menene, sai ya manna min kiss ya ce na soyayyanki ne, Allah ya raya min ke in ga auren Rufi'a. Nan fa na gyara zama na shiga rattaba masa wata wasiƙa kamar ƙaramar yarinya. Wai zancen tanadin auren Rafi'a nake tun yanzu, yarinyar da gaba ɗayanta shekarar ta 5 ne. Shi kuwa sai ya kama dariya yana to ko babar Faridat ma mai shekaru 14 ma bata fara zancen aurenta ba sai ke, sannu kin ji? Ina ji na cikin nishaɗi na ce ita babarta ba ta son ita babar ta ba son ta take ba, ni kuwa ina son ‘yata, saboda haka ka buɗe asusun tari tun yanzu kafin nan da lokacin da zan aurar da ita ka tara min mai yawa. Mahabub tsinke ba zan siya wa Mahabub tsinke ba zan siya wa Rufi'a a wannan Mahabub tsinke ba zan siya wa Rufi'a a nan ƙasar ba, ka ji ma da kyau. Yayi dariya kawai yana cewa to mai Allah ya ba mu to mai Allah ya ba mu aran rai to mai Allah ya ba mu aran rai da lafiya kawai lokacin. Insha Allahu za a yi wa ‘yarki komai kike so. Ai Allah ya hore, sai dai mu roƙe shi ya ƙaro mana. Na ce amin za mu kai na ce amin za mu kai ma in Allah ya yarda. Mu da har jikoki sai mun gani. Magana ake ta shekara 100. Waye ga sirikai sun fara tun waye ga sirikai sun Waye ga sirikai sun fara yi min sintiri a gidan nan. Ina ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ina kallon su ta cikin gilashi. Mahabub ba fa zan ba wa yara na munana ba kamar Mahabub ba fa zan ba wa yara na munana ba. Kar ma mummuna ya zo ka tsaya ka ce masa za ka yi shawara da ni da matar gidan.
Ni dai ‘yata mai kyau zan aura mata. Ni dai ‘yata mai kyau zan aura mata. Sai dai in babar su Farida ce, ban sani ba ko ita za ta iya aura musu mummuna. Ita ka san ‘yar I don't care ce. Ni Rafi'at mai kyau ce, kuma mai kuɗi ɗan ƙasar waje, kuma ma ko mai kuɗi ɗan ƙasar waje. Ko mai kuɗi ɗan ƙasar waje mai irin halin babanta. Yawa kuma ka shiga tsakanina da babar su Rafi'at da take cewa ‘yata mummuna. Zan iya shari'a da ita akan hakan. Ba mummuna ba ce, ni kuma ban haifi mummuna ba. Ba kuma za mu ba kuma ban kuma auri mummuna ba, duk sai shi ma ban kuma auri mummuna ba, duk da shi ma dai kyan na duk da shi ma ban kuma auri mummuna ba, duk da dai shi ma ba wani kyau gare shi ba. Ajiye laftan ɗin yayi ya turmushe ni akan gadon yana rufe bakina da nasa. Wai na cika shi da magana, kuma zan ƙara maimaitawa bai da kyau. Muka shiga kokawa akan gadon kamar wasu yara. Irin wasan nan da ban san da irinsa a baya ba, haƙiƙa ina son mijina sosai da sosai. An sama min Harvard University ɗin. An sama min Harvard University ɗin da zan tafi ni ɗaya na tafi don lokacin Salim na bakin aiki. Na je Kano na yi wasu ummani sallama. Safiya ma na je gidanta, Allah sarki, tana ta fama da laulayi. A gidan Hajja na kwana, washe gari na je gidan Mama A'i kafin na dawo. Da zan tafi ma da sista ɗinsa ne suka yi min rakiya airport. Kudurat har da hawaye zan tafi na barta da kaɗaici. Rufi'a kuwa da ƙyar muka rabu yarinyar nan. Rufi'a kuwa da ƙyar muka rabu ya Rufi'a kuwa da ƙyar muka rabu. Yarinyar mommy na kawai take kira. To ni rabuwa da ita ne ma ya saka ni kuka. To ni rabuwa da ita ne ya saka ni kuka. Gashi Salim ya ce ba zai yi yawo. Gashi Salim ya ce ba zai yiwu na tafi da ita ba. Wata na 8 a Amerika, muna gab da fara exam na kwanta rashin lafiya mai tsanani. Lokacin Salim ya je min satinsa 3 kuwa da zuwa. Ya je ne musamman saboda taya ni murnar birthday. Ƙarin shekaran ma da na mance sai ranar sai gashi da gift ɗinsa. Har ya kira min yara video call na gansu da kek a gaba. Ƙudurar na cewa su ma za su zo su ci. Ƙudurat na cewa su ma za su ci nasu kek ɗin a nan. Ciwo fa ba na wasa ba na kwanta, a batun ana zuwa asibiti a yi allurai a bani magani, har ta kai da sai da muka koma haɗawa da tas. Abu har ta kai da sai da muka koma haɗawa da tasa. Abu har ta kai sai da muka koma haɗawa da tasa-tasai iri-iri, duk sai da na gaji da bulanin da ake yi. Ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, abu kamar ba zan rayu ba. Salim da ke ta son tafiya ya gagara tafiyar, sai rubuta takarda ya yi a wajen aiki. Abu dai ya ga ba zai kai mana abu dai ya ga ba zai kai mana da zaman zana exam. Abu dai ya ga ba zai kai mana ba, dama zaman exam ya riƙe ni, haka dole na je semester ɗin muka rankayo, haka dole na ajiye semester ɗin, haka muka rankayo muka je, haka muka rankayo muka yo gida. Wuya dai iya wuya ina shanta, na koma marabata da matacciya, numfashi ne kawai, domin komai yi min ake, bana iya yin komai da kaina. Hankalin iyayena ya tashi a wannan lokacin ne kuma dole suka ɗauko hanya, suka ajiye kunya a gefe suka zo gidana. Mahaifiyata har da hawayen tausayina. Mahaifiyata har da hawayen tausaya min. Abba na kuwa dan bai yarda ba. Abba na kuwa dan ba yadda zai yi, amma da shi zai zama ya Abba na kuwa dan ba yadda zai yi, amma da shi zai zama yayi zaman jinyata. Da shi zai zauna ya zaman jinyata. Ga alkunyar iyayen Salim ɗin da take ta ga alkunyar Abba na kuwa dan ba yadda zai yi ne, amma da shi zai zauna ya zaman jinyata. Ga alkunyar iyayen Salim ɗin da take ta ga alkunyar iyayen Salim ɗin da suke ta faɗi tashi a kaina, ba a bar su.
Ga kunyar iyayen Salim ɗin da ke ta faɗi tashi a kaina, ba zai bar sa cewa za su tafi da ni gida in yi jinyar a can ba. Duk wanda ya gani sai ya ce an yi gwaje-gwaje kuwa. Salim har rasa amsar bayarwa ya dinga yi, to babu kalar gwajin da ba a yi min ba, babu kuma ciwon da aka gani. General check-up sau uku aka yi min a Amerika, sai da ya kashe kuɗi sama da dubu. A Amerika sai da ya kashe sama da 200 a kan general check-up kawai. Dama a can aka yi min sau biyu, ɗayan kuma sai da muka dawo nan. Ciwo ya daɗa ta'azzara, ciwo ya daɗa ta'azzara, ina ta ƙarewa, lamarin ya ba wa kowa tsoro matuƙa. Sai da ta kai ta koma, sai da ta kai ta koma an koma yi, sai da ta kai ta koma, sai da ta kai ga an koma yi min maganin Islamic don na Hausa ma ajiye shi. Sai da ta kai ta koma an koma yi min maganin Islamic don na Hausan ma ajiye shi aka yi, shi ma bai yi ba to. Duk irin magungunan da yare ke da shi su kansu sai sallamawa suka yi, sai aka fara tunanin wai ko sammu aka yi min, haka aka dinga banka min hayaƙi wani sai nai kamar zan shiɗe. Gidanmu ya koma gidan malamai masu ruƙiyya, sauraron Alƙur'ani mai girma kuwa 24 hours in 7 days. Wata na 3 a kwance ina shan baƙar wahala. Mama Ai ita ta zo ta zauna da ni saboda hidimar ta yi wa Ƙudrat yawa. Baiwar Allah nan ita take min komai, ba ta samun hutu, ga ofis ga ɗawainiyar yara. Kai ai Ƙudrat ta wuce a kira ta da kishiya sai dai ‘yar uwa, domin ni a yanzu ma na fi jin ta a jikina fiye da yadda nake jin Safiya. Tun balle zuwan Ummani da ta mayar da ita kamar mahaifiyarta. Na yi amai ta kwashe, na ƙara yi ta kwashe, ta bani abinci na ƙici. Shi Salim ɗin ma ta fi ƙarfin Shi Salim ɗin ma ta fi sa ƙarfin halin jinyar tawa, saboda shi hankalinsa ne duk ya tashi, gani yake kamar tafiya zan yi in bar sa. Wata rana ciwon nawa ya tsananta cikin dare, haka muka ɗunguma sai asibiti. Muna tafe kan titi. Wata rana ciwon nawa ya tsananta cikin dare, haka muka ɗunguma sai asibiti. Muna tafe kan titi, mota na jiniya, matan laftanar ba kanta. Zuwan namu kuwa aka ba mu kwanciya, karan farko tun kwanciyar tawa da aka yi min allurai, aka sa min drip na ji daɗi. Lokaci ɗaya wani sallamammen bacci ya zo min. An ce na jima ina bacci, don ban farka ba tun cikin daren nan sai washe garin ranar na farka. Farkon suna zaton ma ko mutuwa ne aka ɓoye musu. Likita ya ce musu da raina. Likita ya ce musu da Farko suna zaton ma ko mutuwa ne aka ɓoye musu. Likita ya ce musu da raina yau ɗin ne aka yi nasara alluran baccin ya kama ni. Yau ne aka yi nasara allurar baccin ya kama ni. Kuma ƙarin daɗin daɗawa ma. Kuma ƙarin ma da daɗin jikin da na ɗan samu. Kuma ƙarin ma da daɗin jikin da na ɗan samu. Na ji daɗin jikin nawa kuwa, don haka na farka babu ciwon ciki. Babu inda ke min ciwo kwata-kwata sai dai rashin kuzari da ɗanɗanon bakin irin wanda ya sha doguwar jinya. Har ma na samu damar miƙewa zuwa da kaina. Har ma na samu damar miƙewa zaune da kaina. Muna hira da Mama A'i da wata an da wata ya da wata Muna hira da Mama A'i da wata antinsa da Ƙudurar, sai gashi ya shigo ɗakin. Allah sarki, shi ma duk ya faɗa sosai, sai da yanayin fuskarsa bai nuna damuwa ba, a washe take. Mama A'i da Anti Adima suka tashi suka ba mu wuri. Ƙudurar za ta fita ya riƙo hannunta, kawai sai ta faɗo jikina. Ƙudurar za ta fita ya riƙo hannunta, kawai ya faɗo jikina ya rungume ni yana. Ya faɗo jikina ya rungume ni sosai yana faɗin, "Congratulate my congratulations, congratulations to you my, to us my, congratulations my, congratulations to us my, congratulations to you, congratulations to us my." Kuma faɗin nasa ya daidai da tsale.
Kuma ihun nasa ya daidai da tsala ihun murnar da Ƙudurar ta yi tana buga tsalle ta dire bayan gama duba takardar da bata yi ba. Bayan gama duba takardar da ya bata, sai ga ta ita ma ta faɗo jikina sun rungume ni gaba ɗaya suna murna. Ni dai mamaki ya kama ni, kaina ya ɗaure. Murna a halin da nake ciki, a hankali nake tambayar su menene. Ƙudurar ta ɗago a jikina tana faman juyi da takardar a hannu. Na bi ta da ido kafin na miƙa hannu ina cewa kin gaban kafin na miƙa hannu tana cewa na bi ta da ido kafin ta miƙon hannu tana cewa kin gaban tukwici tukunna. Sai na sauke ido na sai na ɗauke ido a kanta na maido kan fuskar Salim da ke ta kallo na kamar zai cinye ni. Ƙudurar ta zagayo ta bayansa ta kama ƙafa. Ƙudurar ta zagayo ta bayansa ta kama kafaɗuna tana girgiza na cikin wani irin farin ciki. Na yi
Ina macen da take fama da matsala a cikin gidan aurenta? Ina macen da bata isa ta ce wa namiji ya bata ya ɗauka ya bata ba? Ina macen da namiji baya ganin girmanta, baya martaba ta? Kullum sai dai wulaƙanci da hantara. Ina macen da mijinta ba shi da lokacin zama ya yi hira da ita? Ina macen da mijinta ba shi da lokacinta sai dai na matan waje? Ina macen da mijinta yake fita ya nemi matan waje? Ina wacce kishiya ta hana ta zaman lafiya a cikin gidan aurenta? Ina wacce kishiya ke shiga tsakaninta da maigidanta? Ina wanda mijinta yake fifita kishiyarta a kanta? Ina wanda dangin miji ko kuma uwar miji suka hana ta zaman lafiya da mijinta? Idan kin san kina da ɗaya daga cikin matsalolin da na zayyano, to Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata ta zo muku da ingantattun mallakoki wanda za su samar mana da zaman lafiya tsakaninmu da mazajenmu. Muna da mallakar da muke wa kirari da raƙumi da akala. Ku daga jin wannan sunan, kun san mallaka ce ta gasken gaske, domin ba na bawa mai kishiya. Domin idan mai kishiya ta yi amfani da shi, to tabbas kishiyarta ta zama bora. Sannan mijinta ya daina jin daɗin kowace mace ta ɓangaren kwanciya idan ba ita ba. Muna da wannan mallakar da muke kira da baƙar mallaka. Ita wannan baƙar mallaka, in dai kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje, ko kuma matan waje suna ɗauke wa mijinki hankali, baya samun lokacinki, ki yi amfani da wannan baƙar mallakar kamar kin kulle mijinki ne, babu shi babu wata macen banza sai dai ke matarsa ta sunna. Domin da zarar zai kusanci wata macen da sunan zina, gabansa ba zai taɓa aiki ba, zai zama ba namiji ba, sai dai ke matarsa ta gida. Sannan muna da shu'umar humra. Tabbas wannan humrar shu'uma ce, domin in dai ta ɓangaren mallaka ce, to kankat ce. Sannan ita ma wannan shu'umar humrar ba na ba wa mai kishiya, domin idan mai kishiya ta yi amfani da shi ranar girkin kishiyarta, to tabbas mijin ba zai kwana a ɗakin kishiyar ba sai dai a ɗakinki. Sannan ko da yaushe zai kasance ke ce kawai a cikin zuciyarsa. Don haka macen da take so ta kama zuciyar mijinta, ta kasance ko da yaushe ita ce a tunani da kuma zuciyarsa. Ya kasance ko da yaushe yana son kusantarki, ya kuma kasance tare da ke. Ki yi amfani da wannan shu'umar humrar. Duka waɗannan mallakokin, mallakoki ne da za ki mallaki mijinki a tafin hannunki ta hanyar halak ba tare da bin bokaye ko kuma kauce hanya ba. Domin mallakoki ne da aka samo su daga ingantattun hanyoyi, domin haɗi ne na malamai. Sannan waɗannan mallakokin ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun su. Muna iya aika magungunanmu har ƙasar Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi har ma da Ghana. Da nan gida Najeriya, ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96 Wato 07068558096 ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.